Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Zumar namiji domin maganin inzali. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu wani sirri ne a taƙaice muka kawo muku shi domin maza, musamman masu matsalar saurin inzali. Wannan hanya ta gargajiya ce, kuma insha Allahu in dai an yi amfani da shi, in dai an bi hanyar da aka bi domin haɗa wannan sinadari, to za a samu waraka bi iznillahi. Maza kaɗai ke shanta, shi ya sa ma ake kiranta da zumar namiji, wanda kuma wannan zuma aikinta a jikin namiji shine hana shi saurin inzali. Mai yiwuwa ka yi mamaki idan ka sha wannan zumar, amma za ka ji wani ɗanɗano kamar ba na zuma ba. To bari ka ji yadda ake yin ta, nan za ka san dole ɗanɗanonta ya canja. Amma kafin nan yana da muhimmanci ka sani ba a shan ta sai awanni 3 kafin a kwanta da mace, wato jima'i kenan. Kuma cokali babba guda 4 sun ishe ka, sannan kuma ana so a sha bayan an ci abinci ne. Abubuwan da za ka buƙata shi ne sassaƙen kalgo. Wannan idan kuka je wajen masu sai da maganin gargajiya, idan kuka ce sassaƙen kalgo, idan kuka ce a baku sassaƙen kalgo, to za a baku insha Allahu. Tare da 'ya'yansa ake haɗawa da sauyar gauɗe, ita ma a wajen masu sai da maganin gargajiya. Sannan kuma da hulba, sai a yi garinsu a zuba shi a cikin wannan zuma tatacciya farar saƙa, sai a matsa lemon tsami a ciki a gauraya, a gauraya sosai yanda zai haɗe. Wannan sai an sha an ji za a ba da labari